Ƙanwata. Na zauce, na rikice, na mance kaina. Na shawo giyar so tafi ƙarfin kaina. Ni ma ɗin da akwai sirrin da yake a raina.
Ke kaɗai ce a gidan ne?
Eh, ni kaɗai ce.
Ina Umma?
To, Umma ba ta nan, ta je unguwa.
Yawwa, dama akwai wata magana da nake so yi. Gaskiya akwai wani abu da yake damuna a cikin zuciyata. Ya daɗe yana damuna. Shine na zo yau a yi ta ta ƙare. Husna, ina son ki.
Yaya, kai ma kana so na?
Da gaske ina son ki. Na daɗe ina da soyayyarki a cikin zuciyata.
Na zauce, na rikice, na mance kaina. Na shawo giyar so tafi ƙarfin kaina.
Husna, kina sona?
Eh, ina son ka. Ni ma na daɗe ina mafarkin ka zama mijina. Ya dan Allah ka aure ni.
Good, Husna. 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 Husna.
Na'am yaya. Na'am yaya. Yaushe ka shigo?
Wallahi tun ɗazu na shigo ina ta miki magana, amma gaba ɗaya na ga hankalinki ba wajen. Me kike tunani ne?
Ba komai yaya.
A'a, ki faɗa min gaskiya, kada ki maida ni ƙaramin yaro.
Da gaske ba komai yaya.
Ya na zo na tarar da ke kin yi tagumi, kin haɗa kanki da gwiwa, kuma ki ce min babu komai.
Ya wala ba komai, dama kawai tunanin jarabawa nake, amma ba wani abun bane.
Ok, to masha Allah, kin san ba na son da dinga ganin ki a cikin damuwa ne.
Ina son ka don Allah, kada ka yarjewa. Ina ƙaunar ka tunda ni da kai mun dace.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Na rasa sukuni, ina fama. Zafin ƙauna ya sanya ni ina kyarma. Na faɗa kogin so, hanya nake nema. Yaya na ka taho, tallafinka nake nema.
Da Allah ka fita a rayuwata, ka fita a zuciyata. Dan Allah dan Annabi ka sa ma zuciyata ruwan sanyi. Ka banni na yi rayuwata ne kaɗai. Haba!
Kin taba ganin inda aka rabu da zuciya ne? Da ni ba zan iya rabuwa da zuciyata ba, domin ke kin zama zuciya.
Me kake nufi kenan? Ba za ka fita a hidimata ba?
Eh, waye wannan da yake son ya baƙunci kakannin babansa? Ma'ana lahira zan tura shi yanzu nan.
Saurayi na ne.
Ba ka ji me ta faɗa ba ne? Ta ce ni saurayi ne.
Ai, ka ji na yi magana da kai ne?
Ina ƙaunar ka tunda ni da kai mun dace. Na faɗa kogin so, hanya nake ne.
Karo na farko kenan da na ji gayan na Nura Sele ya burge ni.
Ka nake nema. Yau zan bayyana sirrin da ke cikin raina. Garwashin so ƙarar ruwa yake a cikin zuciya.
Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Husna, Husna sarkin umma.
Umma, bayan yaya ya kawo min kuɗin nan, na yi wani tunani. Kin ga fa ya ce sace mishi kuɗin aka yi, kuma ya fita bai samu wanda ya mai sata ba, kuma na ga ya zo da kuɗi.
Ke ma fa kin faɗi gaskiya. Ba na son a ce yaron nan bashi ya je ya ciwo.
A'a Umma, wa zai bashi bashi? Wannan abokin nashi ne Umar, kuma shi ma nema yake yi. Balantana har ya bada bashi.
To amma za ta iya yiwuwa ko uban gidansa ne ya bashi ko?
Taɓi, Umma, wani mai gidan nashi ne zai bashi rance? Idan ma ya mishi aiki ta yake biyan shi, balantana har ya bashi rancen kuɗi.
To amma ke Husna, me naki a cikin wannan? Ko ma dai me yayi? Ai addu'a ya kamata ki masa. Ko me ya ɗauka ya siyan nashi sai ki masa addu'a Allah Ubangiji ya buɗa masa hanyar da zai samu ya mai da wannan abin da ya rabu da shi.
To Umma, ai wai da na ga da keken yake zuwa kasuwa, shi yasa dama duk na damu.
A'a to ya za a yi? Ai abin da ya kama ka dole ne ka yi. In bai yi ba wa zai yi? Yanzu ina ne ba mu buga ba mu samu ba. To shi da ya zama dole ba ya yi ba ko me ya siyar? Ai sai mai mashi addu'a. Allah ya buɗa mashi hanyar da zai samu ko? Yawwa Husna, eh ai tai mashi addu'a.
Haka ne, amin. Allah ya buɗa.
Amin yawwa Husna. Eh sai ki mashi addu'a. Allah Ubangiji ya buɗa masa hanyar da zai samu ma wani abu ya siyar ya
Ƙanwata, ƙanwata, ke ce ƙanwata, madubin ruhina.
Yaya. Yaya. Dama yaya so nake ka ara min wayarka zan kalli gidan hada-hada.
Gidan hada-hada?
Eh.
Kash, gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda wayata wallahi ta yi nisan kiwo, kuma gashi shirin nan da zaki kalla shiri ne mai nishaɗantarwa da faɗakarwa. Shiri ne wanda yake ya haɗu. Ni kaina fa ina kallon sa fa, amma damuwa ta shine wayata ta yi nisan kiwo, dan Allah ki haƙuri.
Ka ba da aronta kuma ya?
To ai kin san dai wallahi ni kaina ban ji daɗi ba da baki kalla ba, amma ki haƙuri. Saboda ni kaina fa ina kallon gidan hada-hadan nan duk sati baya wuce ni.
To sai yaushe za ka karɓo?
Ta ɗan yi nisan kiwo ne, amma dai yanzu dai shikenan dai ko daman waya ce.
To ya ban kalli na wannan satin ba fa.
To dai ki haƙuri, amma dai waya ce wallahi ta ɗan yi nisan kiwo.
Ke ce ƙanwata, ke na fi ƙauna. Ƙanwata, ƙanwata.
Bismillah. Yawwa.
A'a, Malam, yana kana shirin fita ko baka bar komai a cikin gidan nan ba?
A'a. To in banda abinki, in? Ku gajan haƙuri gare ku wallahi. To in ba gajan haƙuri ba, tun da kika ga na shirya zan fita ban yi magana ba, ai ke kin san babu wani abu ne a hannuna. A'a.
Gaskiya ni ban yadda ba, kana da shi ba da ne kawai ba za ka yi ba.
Ke, wai ku dan Allah dan Annabi mai isa mata ba ku yi wa mazajen ku uzuri ne? Eh? Yanzu tun yau da gobe da nake bayarwa ban gaza ba, yau ne da ba zan bayar ba, ba ni da shi, shikenan ba za a ɗaga mun kafa ba?
Gaskiya ni dai ban yadda da al'amarinka ba saboda halinka ne ka riga ka saba.
To wace magana ce ba zan bayar ba? Eh? Ke, anya kuwa, anya, anya kuwa kina so ki ɗau garan nana? Anya!
To idan na ɗauka ba sai ka sauke ba?
A a a a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ki shiga taitayinki. Kin ga nan? Kin ga ƙarƙashin ƙafata? Wallahi manzon Allah ya ce aljannan mace tana ƙarƙashin miji. Na rantse da Allah ki kiyaye ne, ɗan kin wallahi na.
To ka daɗe baka take ba. Take mana.
La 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 a a a a a a a.
Umma, wai me yake faruwa ne?
Au, yau ba kya jin abin da mamanki take faɗa? Shikenan, ke ma yarki sai ta je sai ta koya, in ta je wani gidan sai ta yi.
A ita mijinta ba zai mata haka ba.
Umma, wai me yake faruwa ne?
Yau dan zan fita ban bata.
Ba kya ji halin nashi da ya saba zai fita bai bada komai ba.
In dai wannan ne kar ku damu, ni zan ba da.
To shikenan. To yanzu ki ji abin da ta faɗa. Ta ce tun da ni ubanta bani da shi, ita gashi nan za ta ɗauka ta bayar. To ba ranar haihuwa kenan ba? Idan da ban haifa ba za ta yi min wannan rufin asirin da ta yi? Ai ita haihuwa da kike gani, ai bar bela ce, ko kin ga bakinta sai kin ga farinta haihuwa.
Oh, haba malama. Kai ya albarka. Eh sannu. Eh to yanzu ta ce ni in fita za ma ta bayar.
Ko kunya.
Eh to ai yo menene na kunya? Ai ɗanka idan yayi maka abu babu kunya a ciki. Yo abin da ni da kai. Ai sannu kin ji? Eh a kai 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 kai. Ya albarka eh. Ai ke ko ita ce tace ba ta da shi, in kina da shi ke taimaka mata. Eh ai ƙwarai kuwa. Eh ai ƙwarai. To madalla.
A da lafiya. Allah kiyaye. Bari na ɗauko miki ni ma sai in je in siyo kayan miyan ko?
To shikenan. Caɓe ja.
In dai cikakken masoyin Annabi ake nema, a zo nan gurin dan yana nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Murya nake ji kamar ta Kabiru abokin Ammeru.
Wallahi ni ne malam
Abokin Ammeru mai taurin kai kuma mai zuciya.
Ya gari, ya kasuwa.
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi al'amuran ne to ba ma zama yanzu. Buri na in gana ne ma shine ni shi yasa bai na zama wallahi.
Na Annabi ikon Allah. Kowa ya ganka ya ga masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan addu'a da kuke min tana ƙara ɗimauta ni ta dinga za ina wani rawa ina so in ƙebo shaki ma. To amma kuma ba ni da abin da zan baku amma ka riƙe da mu. In dai ni ne ya ce nake ƙaunar Annabi ko me kake nema a gurina na gaya ma Malam Kabir ka faɗe shi ni mai ma ne wallahi.
Yawwa malam na Annabi, so nake kaɗan bani leman nan da ɗan biredi ko guda ɗaya ne.
Lemo da biredi ko? Shi zan beke? To ba zan bebe wallahi. Ai ba a garin mahaukata ake ba. Kai ka zo ko gandan gandan da kai ka taho ka ce wani baka lemo nan nake zuwa in wuni a shagon nan in wuni a kasuwa kuna ɗakin iyayenku kuna bacci amma ka zo ka ce in baka lemo wallahi ba zan bai ba. Ba zan bai wallahi ba zai yi ba.
Haba malam na Annabi. Ni ne fa.
Na san ka Malam Kabiru abokin Umar abokin Amerika. Na san ka ai ƙwarai da gaske na ma faran sani. A ai ba garin mai ta ake ba. Kai tashi ka bai gurin nan. Tashi ka bai gurin nan ko ci ke wallahi tashi.
Ni kace korayo malam na Annabi.
Tashi tashi ka bai gurin nan. Da za ka tashi ba kenan.
Shikenan.
Ka je ka neme. Aiki banza nan kuke zuwa kuke raɗe kuna cewa bai mai san Annabi saboda mun koma kasuwanci. Kuka dinga ihu a gari kuna cewa wai mun daina san Annabi saboda mun kai mai sana'a. Aikin banza aikin wofi.
Barka da zuwa sarauniyata.
Wai ka malam kai wani irin mutum ne?
Ni mutum ne mana kamar kowa Husnata.
Kai? Wa ya gaya ma sunana?
To wai abin mamaki ne don na san sunanki. So na hakika nake miki. Kuma so na aure.
Allah sarki. Ni matar wani ce domin an riga da an yi wa miji. Don haka sai dai ka bi wani shanun ba shanun sarki ba.
Husna! Wallahi ina son ki, kin sani kuma ina son ki.
Wato yau na cikin farin cikin da ba zai misaltu ba. Wai ni ne yau gani ga Sumayya. Muna farin ciki muna nishaɗi.
Ka yi mamakin hakan ko?
Gaskiya na yi sosai ma.
Gaskiya ne. To ka sa a ranka. Na yi maka albishir kuma ina yi maka alƙawarin farin cikinka tare da ni zai ɗaure ni har abada.
Allah Sumayya.
Da gaske.
Wow. Lallai na zama mai nasara. Kai hakika yau wannan ranar ban san da me ma zan misalta ta ba.
Amma na tambaye ka.
Zan kuma baki amsa masoyiya.
Idan na ɗauki zuciyata na baka amana, wani irin riƙo za ka yi mata?
Zan mata riƙo kamar ƙwaya kan allura. Zan kuma tareraye ki kamar yadda mahaifiya take tarairaya ɗanta.
Ka gaskiya na ji daɗi. Ina alfahari da kai.
Muna ta murmushi muna jin daɗi muna fara'a abin ba a cewa komai.
Ke! Dalla malama ina takalmina.
Gashi.
Ƙanwata, ƙanwata. Ƙanwata.
Ƙanwata.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad.
Haba Salim, dan Allah ka tausaya mu.
Ba wai biki kai ba ne. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai, wato Jummai.
Visa Production bounce back with the movie title Jummai.
Sunana Jummai.
They are too identical, where fall in love with each other as a result of family saga.
Ya yi zurfi a cikin zuciyata ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Shege ka fasa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa.
Saboda tana da yawan jin kai da.
A shirye nake da na raba dukiya ta biyu.
Me ya faru da mahaifiyata?
Matukar zan samu Jummai, baka da wani tabo a zuciyarka.
Mace ce kyakkyawa.
Idan ba na Jummai ba.
Kamar
Zuya ki jimmala Jummai.
When the clock is loud, surely the light will be followed.
Kika zo ko ki ba mu namban wayan wani daga cikin family ɗinku?
Jummai.
Gaskiya haƙurinki yayi yawa.
Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta?
Tabbas ta faɗa.
Bana iPhone sai wadda kika fita kafin nan za a sayo miki.
Ki daina kuka zuya ki jimmala Jummai.
Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad.
Ki riƙe ta amana.
Ai wallahi ka ji kunya.
Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake.
Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan.
Ki haƙuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jimawa ba insha Allah.
Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa.
Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Directed by the young combatant director, Suleiman Bello.
Hajiya, Allah sarki. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman saukar Qur'ani.
It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel.
Ƙanwata, ƙanwata.